Ina taya mun farin cikin samun wannan nasara ta Malam Bola Ahmed Tinubu ya zama shugaban ƙasar Najeriya, kuma daga hawan shi zuwa yanzu wanda ma bai zaɓe shi ba ya yi da na sani, da na sani, da na zaɓe shi.
Yanzu dai a taƙaice kana cikin murna kenan.
A ina cikin farin ciki gadan gadan. Alhamdulillah, alhamdulillah.
To amma wasu kuma suna cewa kamata ya wannan murna taka kar ka yi ta sosai ta je har ciki, saboda 'yan jam'iyyar PDP da 'yan jam'iyyar Labour sun tafi kotu, kar reshe ya zo ya juye mujiya kotu ta karɓe wannan nasara ta Tinubu da suke zargin an yi maguɗi, maida musu da wannan nasara.
To kai daman za ka ɗaga mutum ka buga shi da ƙasa ne ka yanka shi ka ce za ka hana wadal wadal? Ai shure shure baya hana mutuwa, amma kuma ba za ka hana shure shure ba. Wannan tsari na Ubangiji Allah ya tabbatar da shi. Waka idan zamu yi muna duba nagartarka ne da mutuncinka da kuma ya kuke da talaka. Su yi wanda za ka mulka ya kuke da shi, saboda ni a nan nake samun ladan da zan samu, a nan ne nake samun me aka cewa duk wani kwarjini na da wani tunƙaho da nake na masoyan nawa, wannan abin shi ke bani wa'annan masoyan, saboda abin da suke so
shi samun lada daga waƙar da kai wa Tinubu da shugaba Buhari da suka yi
sosai. Ai yanzu idan ka ji yadda ake yabo, ake cewa Allah sa albarka, Allah sa albarka, sarara an karɓi ƙasa, ai ba ƙaramin abu jin daɗi za ka yi ba.
Masu bibiyar mu, barkamu da sake haɗuwa da ku a wannan dandali, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. To tun kafin a yi zaɓen shugaban ƙasa na Najeriya, mawaƙi Dauda Adamu Kahutu Rarara ya yi wa DW Hausa alƙawarin cewa in dai har aka yi wannan zaɓe kuma aka sanar da sakamakon zaɓe, zai dawo, ko dai ya nuna cewa yadda hasashensa ya tabbata, ko kuma da ni da masu bibiyar mu mu haɗu mu masa jaje. To kowa dai ya san cewa a yanzu gwanin Dauda Kahutu Rarara shine ya ci zaɓen Najeriya. Dauda Kahutu Rarara, wani hali ake ciki ne?
To ai kaga me ake cewa da dariya na fara. Kaga ina cikin farin ciki, ina cikin nishaɗi. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Kamar sau uku ko sau huɗu na faɗa, insha Allahu in dai za a yi zaɓe, in dai zaɓe za a yi, in dai Bola Ahmed Tinubu ya kai ranar, insha Allahu shine shugaban ƙasar Najeriya. To alhamdulillahi, wani iko na Allah sai Allah ya bamu ya tabbatar mana da wannan hasashe namu. Kuma daman abu ne wanda ba wai wani abu ba ne a shirye ko wani abu aka tsara. A'a, tsarin shine na mutanen da suke ƙasar. Kaso 85 ko 75 sun yadda, sun amince, sun gamsu, suna cikin wannan tafiya ta Malam Bola Ahmed Tinubu. Shi yasa ne wannan magana na ce ni ina bayan shi, saboda ni daman me aka ce jama'a nake bi ko kuma al'umma. To alhamdulillah muka bi bayan shi, kuma Allah ɗora mu akan daidai, ya ci zaɓen shi lafiya lami lafiya. Kowa na murna, alhamdulillah. Ba za ka rasa mai cewa wani abu ba, ko na murna ne ko na akasin haka. To ina ma mutanen Najeriya na cikin gari da na ƙauyaku da ma waɗanda ba sa cikin ƙasa, ina taya mun farin cikin samun wannan nasara ta Malam Bola Ahmed Tinubu ya zama shugaban ƙasar Najeriya, kuma daga hawan shi zuwa yanzu wanda ma bai zaɓe shi ba ya yi da na sani, da na sani, da na zaɓe shi, saboda abubuwa guda biyu ko guda uku ya faɗa waɗanda kowa yanzu ya ji a zuciyar shi wannan shugaban da muka kawo da muke ta cewa a zaɓa a zaɓa, shugaba ne nagartacce wanda ya san abin da yake.
To Dauda Adamu Kahutu Rarara, yanzu dai a taƙaice kana cikin murna kenan.
A ina cikin farin ciki gadan gadan. Alhamdulillah, alhamdulillah.
To amma wasu kuma suna cewa kamata ya wannan murna taka kar ka yi ta sosai ta je har ciki, saboda 'yan jam'iyyar PDP da 'yan jam'iyyar Labour sun tafi kotu, kar reshe ya zo ya juye mujiya kotu ta karɓe wannan nasara ta Tinubu da suke zargin an yi maguɗi, maida musu da wannan nasara.
To kai daman Za ka ɗaga mutum ka buga shi da ƙasa ne ka yanka shi ka ce za ka hana watsal watsal? Ai shure shure baya hana mutuwa, amma kuma ba za ka hana shure shure ba. Wannan tsari na Ubangiji Allah ya tabbatar da shi. Alhamdulillah, mu ba wani abu muka ce ba, ba wani abu muke cewa za mu yi ba, a'a, magana muka ce wannan mutumin nagartacce ne, kuma mutanen ƙasar nan suna son shi. Majority mutanen ƙasar nan suna bin, sun yadda Bola Ahmed Tinubu ya zama shugaban ƙasa saboda mutum ne wanda yake da ilimi a musamman ɓangaren tattalin arziki, musamman harkar me ya tsaron nan da ake magana. Ba ka da wani right person wanda yake nagartacce wanda zai taimake ka harkar tsaro ka Bola Tinubu. Saboda ita harkar tsaro ba wai iya bindiga ba ne kawai harkar tsaro. Saboda haka akwai abin da Bola Ahmed Tinubu ya yi wanda bindiga ba za ta iya yi ba. Wanda lokacin ana me ake cewa ana ƙwace, ana daba a harkar Lagos, ba bindiga ya ɗauko ya yaƙe su ba. Nema musu abun yi ya yi suka zama busy. Tun daga nan aka samu cikakken tsaro a cikin Lagos.
To amma kuma yanzu haka wasu kamar wani fitaccen mai adawa da shi Bola Ahmed Tinubu, wato Dino Melaye kenan, ya ce yana hasashen kamar akwai alamun su waɗannan 'yan daba da Tinubu ya yi maganin su a Lagos zai ɗauko su daga Lagos ya dawo da su Abuja, wato area boys kenan.
Dino Melaye yana cikin wanda aka ɗaga aka buga da ƙasa. Saboda haka idan Dino Melaye ya faɗi haka, kar ka yi mamakin shi. Wanda aka kayar aka murɗe mai wuya, to in ka yi watsala watsala kakka me aka ta kakka jawo shi. Saboda haka Dino Melaye ya faɗi wannan maganar ne a matsayin shi na ɗan adawa. Shi ko ɗan adawa duk abin da kai zai ce ba haka ba ne. Amma dai gaskiya ta tabbatar da hakan ne, mutanen ƙasa sun tabbatar da hakan ne, kowa da yake ƙasar waje ma wanda ya zira ido a zaɓen nan ya tabbatar da hakan ne. Mu abin da muka faɗa, wannan mutumin nagartaccen mutum ne, ya yi abin da za a gani a ce an yayi, an gani, an gwada shi. Saboda riƙe Lagos kawai riƙe Najeriya ne. Saboda haka mutumin da ya riƙe Lagos.
Haka me za ka ce da masu hasashe, wato observers da ake cewa masu sa ido kan zaɓe na ƙasashen waje, wasu daga cikinsu suke cewa kamar zaɓen nan akwai 'yan kurakure wuraren gudanar da shi, irin ba a bi doka ba a wasu wurare haka?
To ai in aka ce zaɓe, shi ba hukumar zaɓe ba ne, shi zaɓen shi aka yi. Shi Bola Ahmed Tinubu in kan ma'aikata wannan hukumar zaɓe ce. Hukumar zaɓe kuma ma'aikata ba za ta rasa kuskure ba. In an yi kuskure a wani gurin ana gyarawa. Duk magana ake ta duk wanda zai yi wani abu ba wanda ya wuce kuskure. To wannan kurakurai kaga na hukuma ne. Amma shi wanda aka zaɓa shi na roshi da magana an yi kurakurai ko ba yi kurakurai ba. Shi ai magana dai kawai ya ci zaɓe, an zaɓe shi kuma sun yarda shi aka zaɓa shi ne a gaba. Alhamdulillah, ja gaba shi ne gaba, Allah shi ne gaba.
To yanzu da a ce zaɓen nan ya muku tangarɗa haka, shi jagaba ba shi ya samu nasara ba, kamar ku ba za ku kalubalanci batun na'ura da ake cewa ba a bi doka da sauransu ba haka kenan kake nufi da kuma kun amince cewa komai ya tafi daidai?
Eh, to aka gani da na san wannan kan na'urar shine zan yi magana akan ta. Amma ni yanzu abin da nake magana zahiri, kuma zahirin nan tun kafin a yi zaɓen nan na gaya maka. Zaɓen nan in dai za a yi shi za mu ci insha Allah. Saboda masu zaɓen waɗanda za su je su zaɓen su suke cewa ga wanda suke so. Ni kuma da wannan ne amfani nake cewa kamar misali yanzu Nasiru Gawuna a Kano. Duk wanda yake a Kano yanzu, malaman da ke Kano, in akwai mutum 90, in akwai mutum 100 kai, mutum 99 Nasiru Gawuna suke so. 'Yan kasuwa idan akwai mutum 100, mutum 99 Nasiru Gawuna suke so. Saboda haka idan ka ce Nasiru Gawuna ne gwamnan gobe insha Allahu, ba za me ya ka ba kai ƙarya ba. Saboda waɗanda za su zaɓen ne suke ƙaunar shi, manyan garin ne suke ƙaunar shi, 'yan kasuwar garin ne suke ƙaunar shi. Saboda haka kamar yadda na gani ana mai aka ce Bola Ahmed Tinubu, na ce insha Allahu shine shugaban ƙasa, kuma ya zama haka. Nasiru Gawuna ma in Allah ya kai mu ranar Asabar, ba wannan mai zo ba tunda Allah ya sa an daga, in Allah ya yarda ranar 18 ga wata shine gwamnan jihar Kano zababbe insha Allah.
To wasu kuma da suke tambaya, Dauda Kahutu Rarara, suna cewa a tambaye ka shin wai kana duba ne, kana yin wani abu ne mai kama da duba ka hango nasara kusan mutanen da kai mawaka haka sai ake ganin kamar suna cin zaɓe, ko me yake faruwa ne?
Ya wallahi ba wani duba, magana ce ake ta yanzu nake maka bayani. Na ce mu muna ma'aikata muna kusa da talakawa ne. Talakawa ne suke jin waƙoƙin mu. Muna amfani da abubuwan da suke faɗa da kuma yanayin yadda suke bi.
Suke cewa ga ra'ayinsu, ga ra'ayinsu, ra'ayinsu muke bi, shi yasa muka ɗauki Jagaba. Saboda haka alhamdulillah, yadda muka yi wancan layin haka muke wannan layin. Haka muka zo muka kawo da aka ce muka kawo shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Duk wanda yake yi ya gudu, mu ne muka tsaya muka ce tun da talakawa nan suke so, mana muke so. Alhamdulillah, haka wannan Bola Ahmed Tinubu muka zo muka yi waƙar Jagaba shine gaba, Allah shine gaba. Muka zo muka yi waƙar me aka sai Jagaba sai Kashim. Muka zo muka yi waƙar ko da kuɗi ko furi. Yanzu gashi Allah ya kawo mu mun yi waƙar Jagaba ya karɓi ƙasa. To wannan wani abu ne wanda mutanen kake ji, society da kake zama akan shi, wanda ni ina zaune a North West ne. North West ɗin nan ƙuri'un da ake samu a Najeriya kaso 2 suna fitowa a nan ɓangaren ne. Saboda haka idan na ce na maka hasashe na siyasa, musamman na ƙuri'a, ya kamata ka riƙa duba abin, saboda abu ne wanda yana tace na tantance nake, ba duba ba ne, ba tsafi ba ne. Mu dai kullum muna addu'a Allah ya ɗora mu akan daidai.
Wai a tarihin Rarara kamar 'yan siyasa nawa kai mawaƙa da ba su kai ga gaci ba?
To, wallahi kai gaskiya na manta, na manta na yi wanda na ma waƙa. Yawanci gaskiya waɗanda na ma yawanci a cikin 100 dai to 99 da rabi wa'inda na ma waƙa Allah ya ɗaura ma kan daidai, muna yin nasara. Saboda haka wani ma idan mai aikata ko ya ci sai dai a ƙwace, amma cin zaɓen dai ana samun nasara. Saboda mutanen da suke sauraron mu, wata waƙan ma masoyan ne suke zuwa su ce su suna so a yi ma wani waƙa, su za su ɗauki nauyi, su za su ba da kuɗi a yi masa waƙa. Saboda haka yawanci haka muke yi. Amma dai gaskiya a ɗan wannan gabar 'yan shekarun nan na manta wanda na mawaƙa aka ce bai ci zaɓe ba. To ko dai a samu tangarɗa, amma dai ban ce babu ba, amma na aikata na manta gaskiya. So ko yanzu nan tunawa nake ta yi, waye na mawaƙa, waye na mawaƙa. Akwai waƙar da na yi, waƙar Bindo waccan a aikata a shekarun baya, kuma shi ma ya ci zaɓen ƙwacewa aka yi. Wannan waƙar na ɗan tana ta saboda ita an ɗan yi mai aikata, an ɗan yi adawa sosai a cikin hidimar, saboda yana APC kuma aka yi wannan.
Ka yi zargin cewa ya ci zaɓe an ƙwace masa.
Sai mai aikata ya ci an ƙwace ne, kuma akwai gwamnan zam, akwai gwamnan, ina gare wannan dai shine nake ganin gaskiya.
A bisa zargin ka ko?
Amma dai alhamdulillah mu muna yin addu'a, muna kuma bin su wanda ya fito din ya yake da talakawa, me alaƙa shi da talakawa kafin mu masa waƙar. Saboda mu ba wai abin da zai ba mu.
To yanzu Yauwa, dama abin da zan tambaye ka yanzu, ni sai ni Dutsen Kura na yanke shawarar zan fito takara. Idan na zo da kuɗi haka na ce ga Rarara ga kuɗi, ya kenan, tunda ana cewa idan kai waƙa an ci zaɓe.
Yawwa. A ai waƙar Rarara ta wuce kuɗi yanzu. Tun kafin ma yanzu in zama ɗan gidan shugaban ƙasa na cikin gida, na wuce lissafin wai in zan ma aka bani kuɗi. Ai yanzu alhamdulillah mu waƙa idan za mu yi muna duba nagartarka ne da mutuncinka da kuma ya kuke da talaka. Su yi wanda zaka mulka ya kuke da shi, saboda ni a nan nake samun ladan da zan samu, a nan ne nake samun me aka cewa duk wani kwarjini na da wani tunƙaho da nake na masoyan nawa, wannan abin shi ke bani wa'annan masoyan, saboda abin da suke so shi nake.
Ma'ana kenan kana sa ran samun lada daga waƙar da kai wa Tinubu da shugaba Buhari da suka yi waƙar ta.
Sosai. Ai yanzu idan ka ji yadda ake yabo, ake cewa Allah sa albarka, Allah sa albarka, sarara an karɓi ƙasa, ai ba ƙaramin abu jin daɗi za ka yi ba. Saboda su mutanen su ne suke yin ƙoƙari, suke cewa su ga inda suke so, manganin su muke bi, mu kuma mu ɗauka mu yi waƙa akai. Saboda in kai waƙa masoyin su ne suna jin daɗi, suna jin waƙa, suna bi. To wannan abin shi ke mun daɗi, ba wai a bani kuɗi in waƙa ba. Wai me aka ce waƙar da za a ba kuɗi kai mutum ya ji shi da shi da matar shi ko da shi da karnan shi, kaga ai ba ta da amfani. Amma waƙar da zaka ji wani ya ji ya ce kamar irin ta, ita ce waƙa.
A lokacin da kai wa shugaba Buhari waƙa ka ce talaka zai sha jarmiya. To yanzu kuma a mulkin zaɓaɓɓen shugaba Bola Ahmed Tinubu, me kake tunanin talaka zai sha?
Eh, gaskiya me aka ce da talaka da mai hali ma a wannan gwamnatin za a samu tagomashi sosai. Na farko dai shi ɗan kasuwa ne. Na biyu yana tarihi na gina tattalin arziki. Saboda haka in dai aka samu wannan, musamman munan mutanen arewa da harkar kasuwanci, Da harkar noma, aka samar da aikin yi, to ina ganin Bola Ahmed Tinubu ko kuma talakawan Najeriya da ma mutanen Najeriya gaba ɗaya sai za su ce gara da suka yi wannan zaɓen. Ka san zaɓen da ake cewa gara, me aka cewa, za ka ji an ce gara da aka yi, to haka muke fata.